To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A taƙaice mun ba mu kowa girman da Allah ya bashi. Kada ku shi kada ku manta, sunana Nura Adam Obi, aka Alibaba, aka Dan Allo. A koda yaushe kun sani mukan kawo muku jarumanmu wayanda suke fafatawa na wannan lokuta, wayanda kuma suke yin ƙoƙari iya ƙoƙari saboda su ma su ga sun kai gaci a irin wannan lokacin. So yau dai ga mu da baƙonku, matashin saurayi mai tasowa, mai ƙoƙari a cikin wannan masana'anta tamu ta film industry. Kun san dai dalilin mu da wannan zauren, abin da muke yi zaure ne na mu ji dalilin ka, dalilin da ya sa ka shiga wannan harkar fim ɗin, ko kuma dalilin da ya sa ka shiga wannan harkar fim ɗin. So a daidai wannan lokaci, kafin cika ku da surutu, za mu so yau ku san da wani baƙo yau za ku zanta, kuma zai taya ku nishaɗi, zai ba ku labarin dalilin sa dai shigo wannan masana'anta tamu ta film industry. Saboda haka, Malam Gwamna Jaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na maka barka da zuwa. Kun san irin wannan abubuwan, mukan tashi wani lokaci mu tafi yawaci haka, mu dan je bayan gari mu huta makamanci haka. To a daidai wannan lokaci muka dan samu lokacin da muka samu time, dama muna waya, muka haɗu lokacin da za ku zanta tare da shi, zai gaya mana shin wane ne Gwamna Jaji.
A to, da farko dai sunana Hamisu Gwamna Jaji. Ya ce in yi bayani kamar haka dalilin da ya sa na shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa. Babban dalilin da ya sa na shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa shine kamar yanayin yadda nake ganin mutane suna ba da gudunmuwa, abin yana burge ni. Ni kaina na ga ya cancanta da in zo in ba da gudunmuwa. Sannan kuma abu na biyu kuma, Allah ya yi ni mutum ne mai son jama'a. Gaskiya ina son mutane sosai. Yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa na ga to ai harkar wasan Hausa harka ce wanda za ka haɗu da mutane iri daban-daban daban-daban. To wannan shine dalilan da suka sa na ce bari ni ma in shigo domin in ba da gudunmuwa. Na ba da tawa gudunmuwar, daga nan na san cewa zan haɗu da mutanen da nake so in haɗu da su. Kuma alhamdulillahi, daidai gwargwado Allah yana haɗa ni da mutane iri daban-daban, kuma ina jin daɗin hakan. Wannan shi ke ƙara min ƙwarin gwiwa akan abin da ya shafi harkar, saboda ina haɗuwa da mutane, kuma ni mutum ne wanda nake son in ga na haɗu da jama'a ta ko'ina, wanda yake akwai masu kirana a waya, akwai wanda muke haɗuwa da su face to face, wayansu kan yi takakkiya su zo inda nake, waɗansu kuma idan na je waɗansu guraren muka haɗu da su, su nuna min irin yanayin yadda suke ƙaunata. Hakan yana min daɗi sosai a cikin raina.
To jama'a, kun ji abin da Hamisu Gwamna Jaji ke magana a kai. So a taƙaice, Malam Hamisu, to a irin abubuwan da kake yi a Malam Hamisu Gwamna Jaji, misali kamar waƙoƙin da kake yi, wata waƙa ce ko wani abu da ya taɓa burge ka gane cewa lallai kai ka san zaka haye, zaka zama jarumi?
Gaskiya duk waƙoƙina suna burge ni, amma kuma waƙar da tafi burge ni ita ce waƙar Zara Taho Zara, sakamakon jama'a sun fi santa a cikin waƙoƙina.
A to dakata, Zara Taho Zara.
Eh.
Jama'a, bari mu ga Zara Taho Zara, mu ga menene ya faru, mu shakata da Zara.
Na zo na gaishe ka, ka amsa sunanka, so gashi na baka.
Kyauta ta ba zan bai wa kowa ba, sai wacce nake so ba ta yi mini so da wasa ba. Idan na ba ta a raina na san na ci,
To bayan mun dawo, jama'a kuna kallo dai, gaskiya zallai Zara taho Zara. To yanzu Hamisu Gwamna, a gurguje tun da bamu da lokaci kuma muna da ayyuka a gaban mu, a menene zaka gaya ma 'yan kallo ga shawara irin abin da ya kamata?
Eh, a 'yan kallo, musamman dai masoyana masu so su ga sauran ayyukana, za ku iya bibiya na a shafina na YouTube mai suna Hamisu Gwamna Jaji, ko kuma a shafina na Instagram mai suna Official Gwamna Jaji, domin bibiya na, domin ganin al'amurana da suka shafi duk wasu abin da suka shafe ni. In kuka biyo ni ta nan, insha Allahu za ku sami duk wani abu da ya shafe ni.
To.
Na gode.
Wannan a taƙaice shine muke da wani lokaci za mu duba, za mu yi sallama tare da ku a wannan lokaci. Kada ku ci ba, kada ku manta, ni ne naku Nura Adam Obi, kamar yadda kuka sani, Ali Baba dan Allo. Ku ci gaba da bibiyan mu a channel ɗin mai suna Ali Baba TV 1. Sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu tare da ku, za ku ga mu tare da wani jarumi, ko wane ne ko wace ce, ni ma ban sani ba. Mu haɗa kashi na gaba. Na gode.